A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta. Manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Babu shakka tafiya da gwani tana da daɗi, tafiya da masoyi tana da daɗi, tafiya da ɗan kishin al'umma tana da daɗi, tafiya da ɗan kishin jiha tana da daɗi, tafiya da ɗan kishin ƙasa tana da daɗi. Amma tafiya da 'yar maula wacce ta sa a gaba, idan ka bata ba za ta zage ka ba, sannan kuma idan ka hana ta ta zage ka, to babu wannan tambarin ike yawo akan ta irin Naja. Babu shakka Naja Kwamanda, kin san ya san ki tun muna TBO tare da mu da ke. Ba irin cin mutuncin da baki wasu Yahaya Hamma ba akan maganar kuɗi. Buhari ɗin nan shi ya ɗauki kika je kika ce masa za ki biya kuɗin makarantar 'ya'yanki. Buhari bai da kuɗi, ya ƙuntata ya ƙuntata, ya san duk ina yi baki kuɗi kika biya kuɗin makarantar 'ya'yanki, amma daga ƙarshe sai da kika zage shi. Cin mutunci a wajenki ba wani abin mamaki ba ne. Haka kika yi da Malam Ibrahim Shekarau akan bai baki kuɗi kin sayo motoci da gwamnati za ta hau ba. Babu irin sharri da zage-zage da baki masa ba da kashe har ministocinsa. Naja, wallahi yayata, girma ya kama ki. Wallahi kar ki bar wa 'ya'yanki abin kunya saboda neman duniya. Muna girmama ki domin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce furfura ko ta kafirci ce a girmama ta, ballantana ke mumuna. Amma bai kamata kwaɗayinki izarmi ki ci mutuncin kowa, ki zagi duk wanda bai baki ba. Kin zama 'yar kore, 'yar karen farautar da kike amfani da sunan talakawa don biyan buƙatar kanki. Duk lokacin da ka ji Naja ta yi magana talakan arewa wane ne wane ne, ƙarya take yi, ba gaskiya take faɗi ba. Tana faɗa ne saboda barar tata da maular tata ba za ta yi tasiri ba sai ta rungumi talakawa na arewa, sannan ta fito ta rawar gaban hantsi. Kuraki ta yi kuka a dukkan wasu al'amura na rashin adalci ko rashin mutunci da sauransu. Ki sani tsakaninki da Barau kamar nisan sama da ƙasa ne. Iya tasirin siyasarki da tarihin siyasarki a duniya, baki taɓa gamsar da Kano Municipal da aka haife ki ba. Amma Barau ya amfanar da jihar Kano baki ɗaya. Kin ce dukkan wani magana tattalin arziki da takura talakawa da ake yi duka Barau ina da hannu. Babu shakka wannan magana da kike, Naja, ƙarya kike yi. Kin ga da ke yaya ta ce, amma ƙarya kike yi. Idan lokacin abu na tare miki mutunci, ki tuna wani lokaci da aka zo aka faɗi magana akan ki ba daidai ba, ni na fito na ringa kyare ki, na ci mutuncin duk waɗanda suka faɗa miki wannan magana. Saboda ba don wani abu, mu nan muna kan gaskiya, muna so mu tabbatar da gaskiya da adalci. Barau alherinsa a arewa har abadan abidina ba za a haɗa ki da ke da Barau ba. Barau ya fi ki kirki, Barau ya fi ki mutunci, Barau ya fi ki martaba, Barau ya fi ki kishin talakawa, Barau ya fi ki kishin al'ummar jihar Kano, tun daga 'yan kasuwa, sarakuna da sauran talakawa da sauran malamai. Ina tabbatar miki Barau ya yi nesa da ke wajen aikata alkhairi. Kuma dukkan mutum da yake aikata alkhairi hali ne na 'yan aljanna, haka ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Mutumin kuma da yake aikata rowa hali ne na 'yan wuta. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa baki idan ba za ka faɗi alkhairi ba ka shiru. To ke Naja, yanzu sunnan ma'aikin kin riga kin ture ta waje ɗaya. Saboda ba dan wani abu, duk wanda ba zai baki kuɗi ba za ki masa sharri, ki zage shi, babu cin mutuncin da ba za ki masa ba. To ina so in gaya miki, kin taɓo gidan rina. Idan kika taɓa Barau, su Kwamanda kika taɓa, kuma ke kin san na san tarihinki tun daga farkonki har ƙarshenki. Ba wanda zai gaya min tarihinki. Na zauna da ke, na zauna kuma da magabata waɗanda ka san daga ina kike, daga ina kika fito. Wannan babu shakka ni na san wannan. Wallahi idan kina taɓa Barau, cin mutunci da tonan silili da zan zo in kwance miki zane a kasuwa na siyasa, na rantse miki da Allah zan miki fiye da tunanin mai tunaninki akan Barau. Barau idan kika taɓa shi, su Kwamanda kika taɓo. Kuma ke kin san Kwamanda ya san wace ce ke, ke kuma kin san waye Kwamanda. Kin san abin da Kwamanda zai iya aikatawa, kin san abin da Kwamanda ba zai iya aikatawa ba. Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Rashin mutuncinki da kike yi kike zama lafiya a siyasa, na rantse miki da Allah idan na tashi miki zigidar irin na siyasa, wallahi an daina jin motsinki a siyasa. Domin ke da kanki ma ki shigo cikin mutane ki ce ke ce Naja, wallahi ba za ki iya ba, ko da kuɗi aka haɗa ki. Don ina so in faɗa miki, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Irinku irinku da kuke hassada da Barau, kuke gaba da Barau, Allah ne ya yi Barau, i kare Barau, i ɗaukaka Barau, kuma ba ku isa ku rage masa mutunci a Najeriya ba ko a jihar Kano. Irinku irinku suna da yawa Naja, amma ɗaya bayan ɗaya za mu yi maganin ku. Za mu yi maganin ku a siyasa, za mu yi muku mari irin na siyasa, za mu yi muku muhangurɓa irin ta siyasa, ba tare da tsufanku ba, ba tare da ke ina kallon ki ke mace ce ba. Domin jin kunyar mara kunya asara ne, jin kunyar ki asara ne Naja. Don haka za mu fito na fito da ke a siyasa. Kuma da mu da ke ga fage ga mai doki. Barau ba sa'an yanki ba ne. Barau mai mutunci ne. Barau tsarin Allah ne, Barau ɗaukaka ce ya ɗauka daga Allah. Ba irin ki ce ballagazar 'yar siyasa ba, da ki shiga nan, ki shiga nan, ki shiga nan, ba abin da kike nema sai kuɗi. Girma ya kama ki, amma girman ki ya zama kamar girman irin mutanen nan da ba su san Allah ba. Idan ki ya rufe, sai dai magana ta kuɗi, magana ta kuɗi. Ke idan aka ce an baki kuɗi, babu wannan ba za ki iya ciwa mutunci ba. To Barau ƙarya kike, ya fi ƙarfin ki ci mutuncinsa. Kuma da mu da ke ga mu ga ki, na rantse miki da Allah, idan kika ci gaba da taɓa Barau, wallahi tallahi sai ne miki tonan silili a siyasa da har abada ba za ki iya shiga mutane ba. Ni Kwamanda na gaya miki haka, kuma na yi alkawarin haka. Wannan duk ya taɓa Barau, ko mace ko namiji, a Najeriya da kuma jihar Kano, wallahi ba zan bar shi ba. Sai na ci mutuncinsa a siyasa, sai na yayyaga shi a siyasa. Wallahi sai na ɗauki ƙusa inci 9 na buga masa aka ta siyasa, ko mace ko namiji. Ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa akan kare mutuncin Barau. Ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron duk wani mutum da zai zo ya faɗi magana ta banza ta wofi akan Barau. Za mu ci mutuncinsa, kowane ne, duk girmansa, duk ƙarfinsa. Wallahi Barau inna muke ƙaunarsa. Ba wani mara kunya ko wata mara kunya da za ta zo ta faɗi magana banza akan Barau ko ya faɗi magana banza akan Barau mu ƙyale shi. Wallahi sai mun taka mai wuya a siyasa. Don haka ina gargaɗin ki, ki fito ki sake faɗa. Kuma billahi lazi kika sake challenging ɗin Barau, wallahi gani ni da ke ne cin mutunci, baki san ma wanda zan miki ba a siyasa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kin gane, mutuncinki zai tsira. Idan ko kika sake yi, billahi lazi mutuncinki yanda kika san kankana ta faɗo daga kan tirela, wallahi haka za faɗo da ke daga kan tirelar siyasa ki fashe, sannan kuma wata motar ta bi ta taka ki ta siyasa, shikenan an daina jin labarinki. Salamu alaikum.